Tunda an gaya miki tsare-tsare na, ko ba a gaya miki ba? To, idan kina son 60,000, 100,000, idan ba kya so ki bashi. Yanzu ki je banki kina neman aron kuɗi, ki je ki ce manaja, yo manajan banki ko kanin babanku ne, ba sai ya ɗora miki wannan abun ba. Wallahi sai sun ɗora miki, ko dan ni an rena ni. In rena ni aka in sani. Kamar ya taimaka miki. Ya kuke da babanmu? To, na taɓa neman wani abu a wajen ki tun da kike wucewa nan? To, ni sanda aka yi yunwa ma gani ga fara ban yi kwaɗayi ba. In kina so kawai ki ba da 60,000, a baki 100,000. To za ki kawo hotonki da hoton babanku da hoton wanki, idan ƙane kuna da ƙani ku haɗa da shi, da hoton sarki da hoton gwamna da na mai unguwa, duk sai ki je ki tattaro, sai in baki abu da ka zan baki kuɗin. In haka ne ai da tuni ma na tsiya ce. Bayan in ta ƙare ma yanzu a rayuwa ba me ma wanda kuke tare da shi ne zai je ya rinka ba da labari a ce wallahi da akwai abin. Su za su fara munafurcinka. Yau ina ruwana ni da kowa? Harkata nake. Duk wanda ya shiga harkata ya ce mutunci mi, wanda ya ce rashin mutunci, na rantse da Allah duk kayan shaye-shayen nan ba abin da ban iya sha ba, tun daga kan kokino, tun daga kan kashin kadangare, tun daga kan Benylin, tatalin, yauwa, madarar su kuzayin wanka ma nake da ita. In na watsa a kaina sai in bugu. Idan rashin mutuncin ma na ya tayi, yanzu zan sansana muku masai. Yauwa, yanzu na kina wani marereta, kina wani kisisi, na wani waye, ana wani waye. Haka ake cutan maza. Baka taimaki babanka ba, baka taimaki babanka ba, baka taimaki addini ba. A banza mace ta haka, ina yini, sai ta haka, a gyara zama a cuce ku. Wallahi duk an waye yanzu. Da ne aka yi wannan, maza su taɓantalar da kuɗinsu a gun mata. Amma yaushe ina yadda kuɗi wahala yanzu, him him ana shan wahala wajen neman kuɗi. Ga iya masifar da ta same mu a ƙasar nan yanzu, ko ina an ci gaba banda yankin nan. Yankin nan haka ba, yankin mu iya haka. Can kuma da yake suna da tsari, su ba su kai mu takaici ba. Amma mu sai jaje, ina yini, ina kwana, ya yan shayi, da haka muke karewa. Mutum ya ɗaga waya ya kira ka, ba zai ce ma assalamu alaikum, ina gajiya ba, ko kuma hi. Daɗi na da turawa hi ko no, shikenan. Amma kai sai an daga, ina gajiya, ya sajiya, ya su adama, ya suwaye, ya karar da kuɗinsa a banza, kuma ba zai gaya ma wani abu ba. Ai bugowa ne mu gaisa. Gaisuwa ka je ka gaishe da Ubangiji tsakaninka kuma da shi. Amma duk an lalace, an zube. Allah ya kai mu siyasa, ga ta nan ta taho. Sai a bi ku da taliya da 2000 2000, ku sha ƙwaya, ku je ku zaɓe su da ƙwayar 2000, kuma ku zo ku shiga sharri da masifa na shekara 4. Ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da ilimi, ba mu da ba ba ba. Noma ma ya gagare mu a nan yankunan. Kana kallon za ka je ka shuka wake, na rantse da girman Allah kana tunani. Billahi lazi sai ka shuka waken, ka je cire shi, sai su datse ma hannu, a biyo ka a guje, ko a ce sai kun ba da kuɗi sannan ku yi noman. Ba komai. Me ya jawo mana haka? Tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muka yi musu haka muka shure, shi yasa ake ta shure mu tukuna. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu zaɓe. A baka atamfa ka je ka kai wa tsohuwa ta sa ta sha yunwa shekara 20 ko 30. Mun koma baya, ana ganin mun ci gaba, duk mun zama mun koma baya. Abin takaici, in ka gan mu, na rantse da Allah, uwa mun dawo daga yaƙi yan nan yankin, in ka gan mu a guje, ka ga mutum yana tafiya. Ran nan ma wani ya wuce, aka ce, "Baba, ka wuce gidan." Ya ce, "To 'ya'yan nan." Ya dawo, duk an ruɗe.
Yayi. Yawa.